Daga fadar gwamnati.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaba mun bi. Dole ne murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gudanar a mako mai karewa a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Ayyukan da gwamna ya aiwatar da kansa ko kuma su daga cikin wakilansa suka aiwatar a madadinsa. Wani jikon ma shirin kai balaguro zuwa wasu ma'aikatu da hukumin gwamnatin jihar Zamfaran don kalato muku irin ababen da ke wakana a can, musamman ta haujan aiwatar da kyawun tsare-tsare da manufofin gwamnati mai ci yanzu a wannan jiha. Da fatan za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku ku kuma biyo mu sannu hankali don ji da ganin irin tsarabar da shirin ya riko muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To madalla, a wannan makon shirin zai soma ne da gagarumin bikin aurar da marasa galihu amare mata guda 100 da kuma mazajensu suma guda 100 da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki nauyi ta hannun hukumar Hisba ta jihar Zamfara. Gwamna Dauda Lawal Laishi ya jagoranci gudanar da wannan gagarumin ɗaurin aure mai cike da ɗimbin tarihi wanda ya gudana a nan Gusau, babban birnin jiha. Ga kuma yadda ta kaya.
Hukumar Hisba ta jihar Zamfara ta ɗauki nauyin aurar da masu ƙaramin ƙarfi da sauran mabukata har kimanin 200 maza da mata, wanda shine irinsa na farko a tarihin jihar tun bayan ƙirƙiro hukumar Hisba. Da yake jawabi a wajen taron, Gwamna Dauda Lawal ya ce an gudanar da lamarin ne daidai da karantarwar addinin Islama.
Muna godiya ga Allah Maɗaukin Sarki mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana, wadda rana ce mai albarka a gare mu. Yau ne muka ba da auren ko muka ɗaura auren mutane guda 100, mace da namiji, sun zama 200 kenan, bisa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina miƙa godiya ta musamman ga shugaban Hisba, wanda shi ya ƙirƙiro wannan sunna da muka yi yau, tare da gudunmuwa da hukumar zakka a ƙarƙashin Sheikh Kanoma suka ba da gudunmuwa, suka sa kuɗaɗe da makamantansu har Allah ya nuna mana wannan rana. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Da kuma duk wanda ya ba da gudunmuwa na tabbacin cewa yau an ɗaura wannan aure. Kamar yadda shugaban Hisba ya bayani, akwai tsare-tsaren da aka yi, wanda da farko dai an tuttuɓi malaman addinin Musulunci na yiwuwar wannan ɗaurin aure, wanda kuma da shawararsu da umarninsu aka bi ƙididdigi, duk abin da ya kamata a yi an yi shi. Bugu da ƙari kuma, saboda yadda zamani yake yanzu, sai da aka tabbatar da lafiyar wannan angwaye da amaransu. Alhamdulillah. Wato abu ne na farin ciki gare mu ganin cewa an yi wannan aure, kuma duk abin da ya kamata a yi ango da amarya, alhamdulillah, cikin ikon Allah mun yi su. Fatanmu shine Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba. Kamar yadda malamai suka yi bayani akan cewa aure sunna ce babba Wanda kuma ya kamata ku maza yanzu wanda aka ɗaura ma aure, ku tabbatar da cewa kun kiyaye haƙƙin auren nan, kuma kun kula da iyalinku da cinsu da shansu da sutura, duk yanzu yana kansu, da tarbiyya. Ku kuma mata, kamar yadda malamai suka yi wa'azi akan cewa ku sani cewa ya kamata ku biyayya ga mazajen. In kuka yi haka, da ikon Allah ba za a samu matsala a wannan aure. Saboda haka mune muku murna, kuma muna roƙon Allah shiga cikin wannan al'amari da aka yi. Sannan wannan shine na farko, kuma da ikon Allah ma tabbatar muku za mu ga yadda za mu faɗaɗa wannan sunna da aka yi, insha Allah. Muna godiya ƙwarai, muna fata Allah ya ba mu ladar wannan ibada da muka yi baki ɗaya. Wassalamu alaikum.
Shi kuwa shugaban hukumar Hisba na jihar Zamfara, Malam Umar Hassan, ya yi bayanin cewar gwamna ya biya wa kowace mace naira 100,000 a matsayin sadaki, tare kuma da baiwa kowane namiji naira 50,000 domin ya ja jari.
Kowace amarya tana da wardrobe da gado da katifa da bedside da mirror stand da set of cushions da zanen gado da filalla, sannan kuma da turmin atamfa da kuma hijabi, wanda su mata mun ba su hijabin sun sa.
Gwamnan jihar Zamfara dai ne Dauda Lawal ya tsaya a matsayin waliyin dukkanin mazan, yayin da mai martaba sarkin Zamfaran Anka, Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad, ya tsaya a matsayin waliyin matan da za a aurar. Shugaban majalisar malamai na jihar Zamfara, Malam Ahmad Umar Kanoma, ya jagoranci ɗaura auren bayan cika dukkan sharuɗɗa.
Waliyin su mai martaba sarkin Zamfara Anka ya ba da izini gaba ɗaya a ɗaura musu aure da mazaizansu, wanda su ma ba a faɗi sunayensu ba, amma dai su jumla su 100 an tantance, an tabbatar da suna nan, kuma an tabbatar da sun san wannan ɗaurin aure, kuma babban wakilin su mai daraja gwamna yana nan gaban shi za a ɗaura aure, wanda ka wakiltar dukkan waɗannan mazaizai.
An kuma gayyaci shugaban hukumar Hisba na farko a jihar Zamfara, Dr. Atiku Balarabe Zawiya, domin jin tarihin kafa hukumar, wanda ya samu wakiltar Malam Kabir Ahmad Gusau.
Ita Hisba asalin kafuwarta lokacin da gwamna na farko na farar hula na wannan jiha ya zo ya yi ƙudurin kafa shari'ar musulunci, tunanin masu tunani yasa aka yi shawarar to a shawarci ƙungiyoyin addini masu agaji a zo a zauna da su. Muka zauna tsawon wata 3 muna tunanin yadda za a yi mu jawo hankali mu haɗa kan waɗannan ƙungiyoyi su zo su haɗu wuri guda su yi aiki.
Taron dai ya sami halartar shugabannin mulki da na addini a faɗin jihar Zamfara.
Yar Audu Salihi, wannan na sadaki ne wanda aka yi tsakanin Aliya Sabu Sanusi da Basira Tasiru, da 100,000 da atamfa na sadaki daga mai daraja gwamna. Kai kuma ango Aliya Sabu, ga 50,000 ka ja jari da kuma tafi shadda da kuma certificate a zuwa gare ku. To masha wannan, to masha. Next, yar Audu Salihi ke ma daga Bukun. To ga turmin atamfa to da naira 100,000 daga mai daraja gwamna a matsayin sadaki. Kai ma ga turmin shadda da kuma kuɗi naira 50,000.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu mi dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To fatar mu dai Allah ya bai waɗannan sabbin amare haƙuri da juna, ya kuma sa a ce kwama da aka yi. To daga dandamalin da aka ɗaura wannan aure kuma sai tawagar gwamnan ta isa a ma'aikatar kula da lamuran jinƙai ta jihar Zamfara, inda nan gwamnan ya ƙaddamar da rabon tallafi na kayan abinci da wasu kayayyakin buƙatu ga mutanen da matsalar tsaro da kuma ambaliyar ruwa ta rutsa da su a sassa daban-daban na wannan jiha. Waɗannan kayayyaki dai tallafi ne da gwamnatin tarayya ta kawo a jihar nan Hannun hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasa da kuma hukumar ba da agajin gaugawa ta ƙasa. Ga kuma yadda wannan biki ya kaya.
Daga ƙaramar hukumar mulkin Gusau nake, kuma a yanzu haka dan gudun hijira ne, ina dan ba zaune. Eh, muna da yawa ƙwaran gaske. Allah ya saka da alheri.
Muna nuna farin cikin mu akan wa'annan kyaututtuka da mai daraja gwamna ya yi. Muna kuma yi mai addu'a, Ubangiji Allah shi ƙara tsare mu da shi, kuma Allah shi ƙara yi mai ɗaukaka, Allah shi ƙara kawo mana zaman lafiya cikin jihar mu ta Zamfara.
Ta bakin wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin kayan abinci da wasu kayan buƙatu da gwamnatin tarayya ta samar a jihar Zamfara kenan. Kayan tallafin waɗanda aka kawo ta hannun hukumar bada agajin gaugawa ta ƙasa haɗin gwiwa da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasa na da manufar agaza ma mutanen da matsalar tsaro da ta ambaliyar ruwa ta yi wa ta'adi a jihar Zamfara. Tallafin dai ya ƙunshi kayan abinci da na amfanin gida da kuma na sana'o'i, kazalika da littafai ga 'yan makaranta. Yayin da yake kaddamar da raba tallafin a nan Gusau, Gwamna Dauda Lawal ya ce wani ɓangare ne na ƙoƙarin samar da sa'ida ga waɗanda lamarin ya rutsa da su, yayin da gwamnati ke ci gaba da ƙoƙarin kawo ƙarshen waɗannan matsaloli.
Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana, wadda rana ce wadda ake ba da tallafi ga mutanen da ibtila'i ya same su. Wannan suna nan kashi daban-daban ne: akwai wanda ambaliyar ruwa ta same su, akwai wanda gobara suka yi, akwai wanda kuma saboda ta'addancin da ke faruwa abubuwa da yawa sun same su. Saboda haka gwamnati da ikon Allah da kuma irin mutuncin da muke da su da kuma yadda muke tare da su, gwamnatin tarayya ta ba da wa'annan kayayyaki don a baku a tabbatar da cewa an rage muku raɗaɗin rayuwa, wanda abu ne an fara, kuma insha Allah za mu ci gaba mu tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata don kama al'umma sauƙi da ikon Allah. Wannan kusan za a yi shi ne yau, 'yan kaɗan ne aka ɗauko mutane daga ƙananan hukumomi a nuna masu, amma bayan an gama wannan taro za a ɗauki kayayyakin nan. Akwai ƙananan hukumominmu 14 wanda za a tabbatar da cewa an kai kuma an raba ma al'umma. Saboda haka ina kira ga camominmu na ƙananan hukumomi da su tabbatar da cewa an kai wa'annan kayayyaki kuma an kai kuma sun ba mutanen da ya kamata. Duk da haka ina kira, idan za a yi wannan rabo, a tabbatar da cewa sarakunanmu an sa su a ciki don su ma su sa ido su tabbatar da cewa kayayyakin nan sun kai ga mutanen da aka ce a ba. Ina ƙara jan kunnen ku, idan aka yi wani abu wanda ba kan ƙa'ida ba, to mutane su kuka da kansu. Saboda haka muna gode ma Allah kuma muna roƙon Allah ya ci gaba da mu ikon taimaka muku kamar yadda ya kamata. Assalamu alaikum.
Shugabar hukumar bada agajin gaugawa ta ƙasa, Hajiya Zubaida, wadda jami'i mai kula da ofishin hukumar da ke yankin Sokoto ya wakilta, ya ce tallafin so mataɓe ne kasancewar hukumar ta yi tsare-tsare na kawo tarin agaji ga waɗanda musibu suka shafa a wannan jiha.
Insha Allahu, very soon za a yi rolling out wani program wanda zai zo domin taimaka ma manoma da kuma waɗanda banditry ya shafa.
Tun farko dai kwamishinan lamuran jinƙai na jiha, Alhaji Salisu Musa Tsafe, ya ce tallafin ya shafi yankunan ƙananan hukumi tara a jihar nan, an kuma tsara yin jigilar kayayyakin zuwa yankunansu daban-daban da kuma tabbatar da ganin sun isa ga hakikanin waɗanda lamarin ya shafa.
Sannan akwai kayan 'yan gudun hijira da ke kowace local government 14, wanda idan mai girma gwamna ya gama wannan symbolic flag off, su ma za mu tura musu kayansu domin shugabannin wannan ƙananan hukumomi tare da sauran manyan 'yan siyasar mu a tabbatar da cewa kayan ya kai ga 'yan gudun hijira waɗanda ke hedikwatocin ƙananan hukumomin nan ko hedikwatocin masarautunmu 19 na wannan jiha. Da wannan muke kira gare ku da ku ci gaba da yi ma wannan gwamnati addu'a, kuma ku ci gaba da godiya da duk abin da ya samu mai girma gwamna da kanshi yake zuwa har Abuja ya nemo waɗannan kayayyaki domin a ba al'ummar shi. Da wannan muke godiya ga mai daraja gwamna irin goyon bayan da yake ba a ma'aikatar jin kai da walwalar jama'a ta jihar Zamfara.
Abu na farko, ina son in yi amfani da wannan dama in miƙa cikakken godiya ta ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin ganin damar shi da amincewa shi ya ƙaddarta mana haɗuwa a wannan ministry ta humanitarian domin karɓar wayannan kayayyaki na alkhairai, wayanda yau ɗin nan mai gidanmu, mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, ya ƙaddamar da raba wayannan tallafi na food and non-food items. Ana nufin kayan abinci da kuma kayan da ba na abinci ba. Daga cikin abun da Allah ya sa muka fara karɓa yanzu shine mun karɓi ƙananan hukumomin mu guda biyu na Gumi da Anka, wanda tun lokacin da ibtila'in ruwan nan ya same mu muka yi ma shi mai gidanmu, mai girma gwamna, rahoto. Ya yi iya ƙoƙarin shi ganin mu irin Anka an ba mu gudunmawa tun wancan lokaci na kayan abinci dangin shinkafa sama da buhu 500 da wani abu, a 25 25 kg kwara 1000 kenan. Sannan ya ba mu buhuwa na masara na nauyi su ma kwara 1000, kuma ya ba mu kuma jimillar kuɗi naira miliyan 20 domin rabawa wa al'umma waɗanda wannan ibtila'i ya shafa. Kuma alhamdulillah, tun wannan lokaci mai girma gwamna ya setting kwamiti mai ƙarfi wanda an tabbatar da an raba wa'annan kaya cikin kaman yanda ya ba da umarni. Sanin kowa ne, mai girma gwamna mutum ne wanda yana da aƙida, wadda duk lokacin da ya ce ga da yake so a yi ma al'umma, yana bibiya ya tabbatar da abin da ya ce a yi an yi. Yanzu ma haka, kamin gabatar da wa'annan kaya, ya yi jan kunnuwa gare mu, mu ciyamomi na ƙananan hukumomi guda biyu da muka karɓi wa'annan non-food items kenan, littafai da matallafa koyarwa ga wa'annan makarantun ne guda biyu. Daga ciki akwai Nizamiya Model Primary School Anka, akwai Anka New Model Primary School, wanda kuma yanzu haka muna tare da wakilansu, su ne headmastocin makarantar. Akwai headmaster na JNI Model Primary School, Mal Lawali Lana Anka, da kuma na New Model Primary School, Sanusi Abdullahi. Gabansu sun ji jan kunne da mai girma gwamna ya yi gare mu domin tabbatar da an ba da kayan nan ga inda ya kamata. Kuma mu ma muna amfani da wannan dama mu yi kira gare su da jan kunnuwa da su tabbatar da an bi umarnin da mai girma gwamna ya bi. Idan suka yi wasa, wani abu ya biyo baya, za mu tabbatar da mun hukunta su daidai da yadda ya kamata. To therefore dole ne a bi umarni na shi mai gidanmu, mai girma gwamna, domin tabbatar da abin ga sun kai inda an ce. In kun ka diba cikin abin da muka samu, akwai birurruka ga sunan, akwai littafai, akwai jikunkuni, akwai tebururruka, akwai allo, akwai plastic chairs da dai sauran gasu can, sandals da robobin shan ruwa. Duka dai kaya ne masu tsada ƙwarai kuma masu yawa wayanda wayannan makarantun ne za su ainihin amfani da su. Daga ƙarshe, ina amfani da wannan dama in miƙa cikakken godiya ta ga mai gidana, mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, ga irin wannan karamci da yake nuna a wannan karamar hukumar mulki tamu. Da lokacin da abu ya sawo na rugo na kawo kuka, yana shahe min hawaye na domin ganin al'umma ta sun samu sa'ida. Ina godiya sosai ga mai girma gwamna. Allah ya riko da hannayen shi guda biyu, Allah shi ya mashi jagora, Allah ya ja zamanin gwamnatin shi da shi kan shi, Allah ya sa wannan mulki da an ka bashi, Allah ya sa ya zan alkhairi. Kuma muna bashi tabbaci, in Allah ya so, duk inda ya bi na hanya 100% za mu tabbatar da mun kai ma al'umma abin da an ka ce mu kai musu, insha Allah.
Muna wa Allah mai kowa mai komi godiya da ya gwada mana wannan rana ta Narba, muka zo wannan wuri mai albarka domin karɓar kayan tallafi na karatu na wannan ƙaramar hukuma tamu ta Gumi mai albarka da gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal ta samar a wannan ƙaramar hukuma. Muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga kulawa kashi da kashi da mai daraja gwamna yake yi ma wannan ƙaramar hukuma tamu. Ya ba da tallafi, ya ba da tallafi, ya ba da tallafi, yanzu kuma ya ga ya dace a mai da hankali gehen karatu, wanda yake dama yana da manufa akan haka, wanda yake shi harkar karatu a tunaninsa harka ce wadda idan babu ta, to kusan duniya tsaye take. To bisa ga jagoranci irin nashi na adalci, ya ga cewa ya ba da tallafi na harkar tallafa ma karatu ko tallafa ma ilimi a faɗin jihar Zamfara kaf, kuma aka fara ƙaddamar da mu a ƙaramar hukumar mulki ta Gumi. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya, muna godiya. Allah shi musu jagora. Su kuma makarantar nan da an ka ba da inda za a kai, muna roƙon su da su ji tsoron Allah, a tabbatar da an yi proper utilization, an yi aiki wanda ya dace da waɗannan kayan, kuma an ci gaba da ba ɗalibai karatu a waɗannan makarantun nan da ma jihar Zamfara baki ɗaya.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu mi. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
To bari mu leƙa fadar gwamnatin jihar Zamfara, inda a makon da ya shige ne Gwamna Dauda Lawal ya jagoranci ƙaddamar da ba da wani horo na musamman na yini 4 ga manyan ma'aikatan gwamnati, musamman manyan sakatarora da shugabannin ma'aikatu da hukumomin gwamnatin jihar Zamfara, a wani ɓangare na sauye-sauye da yanzu haka gwamnatin sa ke kan aiwatarwa a sha'anin aikin gwamnati a wannan jiha.
Aiwatar da sauye-sauye a ɓangaren aikin gwamnati na ɗaya daga cikin muhimman ayyukan da gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ta duƙufa ga aiwatarwa tun bayan hawanta karagar mulki, da manufar inganta ƙwazon aiki da kuma rage kashe kuɗaɗe wajen tafiyar da al'amuran gwamnati. Shirya tarukan horaswa ga dangogin ma'aikata daban-daban na ɗaya daga cikin ababe da gwamnatin ta ɓullo da su da manufar cimma burin da take da shi ta wannan ɓangaren. Wannan dai ɗaya ne daga cikin irin waɗannan taruka na ƙarawa juna sani da ilmantarwa da aka shirya wa manyan ma'aikata na gwamnati daga ma'aikatu da hukumomi daban-daban na gwamnatin jiha. Mahalarta taron sun haɗa da manyan sakatarori, manyan daraktoci, shugabanni da sakatarorin zartaswa da shugabannin ma'aikatu da sassan gwamnatin jiha. Taken horaswar dai ita ce inganta ƙwazon aiki da kuma laƙantar ƙa'idoji da za su taimaka wa ma'aikatan wajen sauke nauyin da ke kansu yadda ya kamata. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya buɗe taron a babban ɗakin taro na fadar gwamnatin jiha da ke nan Gusau, ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da lalubo hanyoyin da za su taimaka ga samar da kyakkyawan sakamako ga faɗi tashin da take yi na yin garambawul ga tafiyar da al'amuran gwamnati don su iya biyan buƙatu da muradun al'ummar wannan jiha daidai da doka. Gwamnan, wanda ya bayyana ma'aikatan gwamnati a matsayin ƙashin bayan samun nasarar kowace irin gwamnati, to sai dai ya ce tilas ne su kasance masu ƙwarewa da kuma laƙantar sabbin dabarun tafiyar da aiki na zamani domin su iya sauke nauyin da ke kansu yadda ya kamata. Ya yi amanna da cewar horaswar za ta taimaka gaya ga cimma wannan manufa, yana mai nanata cewar wannan tsari zai ci gaba. Tun farko, sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Malam Abubakar Muhammad Nakwada, ya yi tsokaci game da mahimmancin horaswar tare da kira ga mahalarta taron da su mai da hankali ka'in da na'in ga ababen da za a koyar da su don ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulunta. Jagoran masu ba da horaswar ya ce an tsara ta a tsanake daidai da taken taron ta yadda mahalartan za su saki jiki don fa'idanta da ababen da aka tsara gabatar masu cikin yini 4.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu mi. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To har yanzu dai muna fadar gwamnatin jihar Zamfara, inda a wannan makon da ya shige ne Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da mambobin hukumar nan mai kula da inganta sha'anin saka jari a jihar Zamfara, wadda gwamnatin jihar Zamfara ta kafa ba da jimawa ba. Wannan hukuma dai tana ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamnan jiha, Malam Mani Malam Mummuni Masamar Mudi. Farfaɗo da tattalin arzikin jihar Zamfara jan aiki ne da ke matuƙar buƙatar ƙarfafa ƙawance da masu ruwa da tsaki ta fannuna daban-daban don cimma muradi. Hakan dai a ƙarara shi ya zaburar da gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal kafa hukumar bunƙasa saka jari ta jiha, wadda aka ɗora wa alhakin jagorantar wannan fafatuka. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya ƙaddamar da mambobin hukumar jim kaɗan kafin soma taron majalisar zartawa ta jiha, ya bayyana kafar hukumar a matsayin wani buɗi sabo ga fafutukar da gwamnatin suke yi na farfaɗowa da kuma bunƙasa tattalin arzikin jihar nan cikin hanzari. Ya hori wakilan hukumar saka jarin ta jiha da su aiki kafaɗa da kafaɗa da ɗaukacin masu ruwa da tsaki domin zaƙulo ɓangarora daban-daban da Allah ya fuwace ma jihar nan da ke buƙatar sanya hannun jari da kuma yin abin da ya kamata game da su. Gwamnan, wanda ya ce an zaɓo wakilan hukumar bisa cancanta, ya yi kira gare su da su yi amfani da ƙwarewa da ɗimbin basirar da Allah ya fuwace musu domin yi wa jihar nan hidima ta wannan ɓangare, yana mai bayyana ƙwarin gwiwar cewar za su gudanar da wannan aiki yadda ya kamata. Sabuwar hukumar bunƙasa saka jari ta jihar Zamfara, wadda ita ce irinta ta farko a jihar nan, tana ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamnan jiha, Malam Mani Malam Mummuni, tare da wakilai daga Majalisar Zartarwa da tsoffin ma'aikata da kuma ƙwararru ta ɓangarora daban-daban. Mataimakin wannan hukuma dai ya jaddada aniyar su ta yin aiki tuƙuru don sauke wannan nauyi da aka ɗora masu.
To na san insha Allahu da support ɗin chairman ɗina da support ɗin sauran members wanda dukkansu da aka zaɓa mutane ne wayanda sun kasan aiki kuma sun kasan abin da suke yi, kuma dukkansu masu kishin Zamfara ne. To insha Allahu mu muna mutanen Zamfara alƙawali ba za mu ba su kunya ba.
Ana dai sa ran mambobin wannan hukuma su kama aiki ba tare da wani jinkiri ba.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu mi. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To bari mu karkare shirin na wannan mako.
Shirin tada komaɗar tattalin arziki sanadiyar cutar corona da aka fi sani da suna NG-CARES shiri ne da gwamnatin tarayya haɗin gwiwa da gwamnatocin jihohi da kuma tallafin Bankin Duniya ke aiwatarwa domin samar da sa'ida ga masu ɗan ƙaramin ƙarfi, kazalika da ƙananan sana'o'i da wannan matsala ta yi wa ta'adi a 'yan shekarun nan. Wannan dai wani ɓangare ne na ƙoƙarin aiwatar da wani ɓangare na wannan shiri a jihar Zamfara da aka tsara baiwa kimanin mutane 44,000 tallafin kuɗi daga yankunan ƙananan hukumomi 14 na wannan jiha. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya ƙaddamar da raba cikin kuɗaɗen da za a yi amfani da su a matsayin abin da ke alamta soma aiwatar da wannan shiri gadan-gadan, ya ce wani ɓangare ne na faɗi tashin da gwamnatin suke yi na samar da sa'ida musamman ga masu ɗan ƙaramin ƙarfi da kuma farfaɗo da lamuran tattalin arziki da ci gaban wannan jiha.
Muna nan muna ba ilimi muhimmanci, muna ba kiwon lafiya muhimmanci, muna ba noma muhimmanci. To yanzu ya dawo ga yadda ku kuma za mu taimaka muku ku dogara kanku.
Waɗanda za su amfanan dai an zakulo su ne daga mazaɓu 147 da ke faɗin wannan jiha, kuma an kasa wannan shiri zuwa gida huɗu. Gida na farko dai ya ƙunshi waɗanda za su riƙa gudanar da wasu ayyuka na amfanin al'umma da za a riƙa baiwa alawus na naira 20,000 20,000 kowane wata har zuwa shekara ɗaya. Yayin da kaso na biyu za a riƙa ba su naira 10,000 10,000 a matsayin tallafi, waɗanda mafi yawancinsu masu buƙata ta musamman ne da kuma tsofaffi. Sauran su ne masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i da za su karɓi naira 150,000 a matsayin tallafi so ɗaya kacal domin bunƙasa sana'o'insu, kuma su masu ƙananan sana'o'i su kuma za su anshi naira 50,000 50,000 kowannensu lokaci guda domin haɓaka nasu sana'o'in.
Za mu tabbatar da cewa duk abin da muka yi maku alƙawari, kuɗaɗen da aka ce a baku sun zo wajen ku. Kuma za mu bi ƙididdige mu tabbatar da cewa duk wanda ya karya wannan doka, to wallahi za mu hukunta shi.
Allah ya ba ku shugaba yanzu da bai zauna ofis ba ya ce a kasa mai, ku ɗauki kaza ku bani, ku tai da kaza ku raba. In an ka ba mu, mu ma mu kashe, sai mu je a tsugunna can, sai abin da ya kamata ya isa gare ku bai isa ba. To yanzu an ce ba a son komi nan, ku za a ba kuɗin ku. To ko wace ciwo ko wasan ciwon kai ne, gobe zai samu jalli ko zai samu abin yi. In ka samu kuɗin nan ka yi aure, rigima ta ƙara ma yawa.
Dangogon waɗanda suka amfana da wannan shiri dai cike suke da godiya ga gwamnatin jiha da ma ɗaukacin masu ruwa da tsaki, yayin da suka yi alwashin amfani da wannan tallafi yadda ya kamata.
Allah ƙara muku son Annabi, kuma ya Allah ya gama himma, Allah ya sa gama lahiya.
A lokacin taron dai, Gwamna Dauda Lawal ya kuma gabatar da cikin kuɗi na naira miliyan 6,000 da miliyan 300 ga hukumar inganta rayuwar al'umma ta jihar Zamfara domin rabawa ga al'ummomi daban-daban don gudanar da ayyukan ci gaba a sassa daban-daban na wannan jiha.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu bi. Dole mu yi murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To duka-duka abin da kuma ya sauƙaƙe na a cikin shirin Daga Fadar Gwamnati na wannan makon. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu wani makon don jin mu ɗauke da wani sabon shirin, amma kafin nan, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi